نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan yini na 18 ga watan Rabiul Akhir na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2025. Abinda ake tattaunawa shine ɗabi'a ta kunya da tasirinta wajen gyara ɗaiɗaikun jama'a da kuma al'umma gabaki ɗaya. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga munanan ayyukanmu da sharrin kawunanmu. Wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, wanda kuma Allah ya ɓatar ba za ka samu mai shirya a gare shi ba. Muna shaidawa cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanci a masa bauta, kuma annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne, manzonsa ne. Bayan haka, ya ku musulmi, alal haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi baiwa mai girma a gare ku, kuma ya tufatar da ku, kuma ya muku ado da mafi kyawun tufafi wanda ɗan adam zai iya yin amfani da shi ya rufe al'auransa. Wannan tufafi shine tufafi na kunya, ɗabi'a ta kunya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa ‘yan adam, musamman kuma musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa cikin Alƙur'ani cewa, ya ku ‘yan adam, haƙiƙa mun saukar zuwa gare ku a tufafi wanda yake rufe al'auranku, sa'an nan kuma ku yi ado da shi. Sa'an nan, amma tufafi na taƙawa, tufafi na tsoron Allah shine mafi alkhairi, shine mafificin tufafi. Wannan aya a Araf ce, aya ta 26. Faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce tufafi na taƙawa, ai yana nusar da ɗan adam cewa tsoron Allah maɗaukin sarki ta hanyar yin imani da aiki na ƙwarai da kuma jin kunya aikata miyagun ayyuka da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da sifatuwa da kyawawan ɗabi'u, to shine mafi alkhairi ga ɗan adam fiye da duk wani irin tufafi na tinƙaho ko kuma na ado da zai yi ado da shi. Mafi kyawun ado shine mutum ya yi ado da kunya da kuma tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan, kamar yadda malamai suka ce, abin da ake ce ma kunya shine wata ɗabi'a ce wadda ke tunkuɗa ko kuma wadda ke tura mutum mai ita zuwa ga nisantar ko kuma barin duk wani abu wanda yake mummuna, na aiki ne ko na magana ko na ɗabi'a, kuma wannan ɗabi'a tana hana mai ita daga takaitawa ko kuma cin haƙƙin wani mai haƙƙi. Wannan shine abin da ake ce ma kunya. Duk lokacin da kaga cewa ga wani abu wanda yake kasancewa mara kyau ne, zuciyanka na so ta aikata, amma kuma kana jin wani abu na rirriƙe ka, kai baka son wannan abu, bai kamace ka ba, bai daidai da matsayinka ba, to wannan alaman abin da ke riƙe ka yana nuna maka kar kai wannan abun shine ɗabi'a ta kunya. Sannan abin da zai taka maka burki daga cin haƙƙin wani mai haƙƙi wanda ba naka ba, ba abin da ke maka wannan in ba ɗabi'a ta kunya ba. Mutum na rasa wannan zai iya aikata komai a gaban kowa, kuma bai tsoron kowa, bai jin kunyar kowa. Mutum na rasa wannan zai iya cin haƙƙin kowa, kuma yana ganin cewa daga duniya sai Kaduna. Duk alamun cewa babu kunya kenan. Ya ku musulmai, mu sani cewa ita kunya wata ɗabi'a ce wadda ta keɓanci wannan addini namu, ɗabi'a ce keɓantacciya ga addinin musulunci. Kenan bai yiwuwa ya zama cewa a samu musulmi na ƙwarai ya zama cewa baya da kunya, sai dai in akwai wasu matsalolin. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ya inganta cewa ku sani cewa kowane addini yana da ɗabi'a wadda ta keɓanci wannan addinin, amma ɗabi'an da ta keɓanci addinin musulunci ita ce ɗabi'a ta kunya. Don haka wanda duk bai da kunya kuma yana kiran kanshi musulmi, to ya sake duba kanshi domin ya gyara. Sa'an nan a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kunya da imani a gwame suke, ‘yan tagwaye ne, ba su rabuwa, idan ɗaya ya tafi to ɗayan ma zai tafi. Duk inda kaga cewa mutum baya da kunya, To ka tabbatar da cewa baya da imani. In kuma imanin sha inganta, tabbas za ka iske shi yana da kunya. Saboda haka lallai mu yi taka tsantsan, sa'an nan mu yi hankali, saboda irin yanayin da muka samu kanmu a yau, abubuwa sun kwaɓe sun zama wani abu. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ku musulmi, mu sani cewa ita ɗabi'a ta kunya tana daga cikin manya-manyan ɗabi'u wanda manyan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala suka sifatu da shi na daga annabawa da waɗanda suka yi imani da su na daga muminai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da annabinsa, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana gaya masahabbai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gayyace su domin cin abinci, to in an ƙara cin abinci to kada a zamna hira, ana gamawa kowa ya tafi. Manzo sallallahu Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan kun ci abinci to kowa ya kama gaban shi, kar ku zauna kuma ku share zama domin hira, domin wannan yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗabi'ar manzo sallallahu alaihi wasallam ta kunya, yana jin kunya ya cewa ku tashi ku tafi. Wannan ya nuna kenan kunya tana daga cikin manya-manyan ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan hadisi ya tabbata daga Bukhari da Muslim, daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya mafi tsananin kunya fiye da budurwa wacce ta girma tana gab da kasancewa shiga gidan miji. Wasu malamai suna fassarawa cewa ya fi tsananin kunya fiye da sabuwar amarya. Sahabbai suka ce idan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam baya son abu, bai cewa kai ku daina yin kaza, ban son kaza, sai dai su gane ta hanyar fuskansa. Za su gane cewa fuskansa ya canza, wannan shine zai sa su gane cewa kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai son abun nan saboda kunyansa. To kun ga wannan sifa da ma'aikin Allah da Abu Sa'id al-Khudri da sahabbai suka bayar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yabo ga mata waɗanda yake masu kunya, musamman waɗanda yake suna gab da shiga ɗakin miji, wanda yake suna iya fuskantar barazana ga mutane daban-daban, makiya Allah, mutanen banza, amma kunya su sai ta zama cewa ta kare su saboda ba su saki jikinsu suka miƙa jikinsu kan ga mutane ba. Amma yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawaka, Allah ya shirye da mu, Allah ya mana magance, Allah magance mana. Sai ga cewa wani abin da yarinya za ta zo ta yi a cikin jama'a, kai kanka namiji wallahi ba za ka iya yi ba. Abin da wata amaryan za ta yi wallahi ba za ka iya yi ba. In an zauna wani lokaci za a ɗaura aure, kafin a kai yarinya aure gidanta, za a ce a zo a yi mata wa'azi, a mata faɗa. Tana kallon ku ƙyar, tana ganin kuna ɓata mata lokaci, tsofaffi kawai kuna ɓata mata lokaci, saboda kunya babu ita. Wannan ke sanya ma kaga an yi buki iri-iri, ta shafe-shafen aljanu, ta zo ta yi rawa da uwar da uban 'yan shekara 60 70, saboda rashin kunya su yi Allah maɗaukin sarki mummunan godiya ko kuma sakamako akan albarka da Allah maɗaukin sarki ya ba ɗiyarsu ta samu miji. Duk wannan me yake nunawa? Yana nuna tsananin rashin kunya da mata da 'yan mata da wasu iyaye suke da shi a wannan zamani. Allah ya mana afuwa, Allah ya tsare mu. Sa'an na ya ko musulmi, ita kunya sifa ce daga cikin manya-manyan siffofin mafifita daga cikin mataye na duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da matan nan guda biyu waɗanda Musa alaihi salatu wassalam ya shayar da su ruwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ɗaya daga cikinsu ta zo masa, ma'ana ta zo ga Musa alaihi salatu wassalam tana tafiya a cikin hali na kunya, tana kakkame jikinta, tana cewa lalle mahaifina yana kiranka, yana neman ka domin ya maka sakamakon shayar da ruwa da kai mana. Wannan ya ce malamai suka ce ai ta zo tana mai tana a cikin halin jin kunya, tana cikakken tufafi, ba mai karye-karye da jikinta ba ko kuma mai nuna adonta ba. Umar radiyallahu anhu yake cewa wannan mata ta fuskanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam tana mai kankan da kanta, ba mai tsagalgalewa ba, tsagewa wacce yake mace za ta iya tsaya ta faɗi komai a gaban kowa kuma ba ta jin komai. Wannan ba ɗabi'a ce kyakkyawa ta mace ba. Ya kamata a ce mace sautin ta ma mutum ba zai ji shi ba sai in ta kama. In ta kama ma bai kama da na namiji ba, bai kama da na marasa kunya ba, bai kama da sautin da wadda in an ji ta za ta iya tsayawa ta faɗi komai a gaban maza. Wannan ba ta sifatu da irin wannan sifa ta wannan baiwar Allah ba. Sa'an nan daga cikin sifar da Umar radiyallahu anhu ya mai wannan mata, Ya ce ta zo ba matsayin wacce yake mai irin bini-bini a fita. Akwai matan da kai ka ce kamar wani sihiri, suna shiga gida za su fita, su je kasuwa, su je gidan kawa, su fita titi, su wane ne. To ba irin haka ba ne ba, wannan mummunan ɗabi'a ce ga mace. Bayan haka cikin abin da Umar ya sifata ya ce mai wadi'atan thawbaha ala wajha, ta lulluɓe fuskanta da mayafinta. Wannan ya nuna kenan ba ado te ba, fuskar ma sai da ta rufe. Ya kamata gaskiya mu kula, ya ku musulmai. Har yanzu ga Aisha radiyallahu anha, uwar muminai, uwar masu kunya na duniya, Allah maɗaukin sarki ya daɗe ita, take cewa na kasance ina shiga ɗaki na wanda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa ba tare da mayafi ba. Duk lokacin da na shiga sai in ce ma kaina, a ai ba komai, mijina ne kawai da mahaifina. Ma'ana bayan da aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, an binne Abubakar radiyallahu an cikin wannan ɗaki, sai ta ce kawai mai gidana ne da mahaifina. Amma ta ce tun da aka binne Umar radiyallahu anhu a cikin wannan ɗakin ba ta taɓa shiga ɗakin babu hijabi ba. Saboda me? Ta ce haya'an min Umar, saboda jin kunyar Umar radiyallahu anhu. Umar ɗin nan fa a binne yake fa, ya rasu an binne shi, amma saboda tana jin kunyar ga wani wanda ba mahaifinta ba, ba mijinta ba, amma sai ta shiga wurin da hijabi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan muka kwatanta ɗabi'unmu a yau, ya za mu ji da irin wannan ɗabi'a da muka samu kanmu a ciki, wacce yake cewa ba kunyar Allah, ba kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarninsa da bin umarninsa, sa'an nan babu kunyar ‘yan adam gabaki ɗaya. Sa'an nan Aisha radiyallahu anha ta yi yabo ga matan Madina, take cewa Allah maɗaukin sarki ya rahama ga matan Madina saboda kunya ba ta hana su su yi tambaya dangane da al'amarin addininsu. Saboda haka mace ta zama mai neman ilimi. Sa'an nan ba wajen neman ilimi ake nuna kunya ba, inda ake nuna kunya yana nan da yawa kamar yadda kaɗan daga cikin muke haskakawa. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa rashin kunya shine asalin kowane irin sharri ga ɗan adam da kuma al'umma ga baki ɗaya, kuma shine asalin kowane gurɓata ga al'umma, domin babu wanda zai bushe idan shi ya bushe ya aikata ayyuka miyagu sai wanda yake ya rasa kunya a jikinsa. Babu wani wanda zai ha'inci amanar da aka bashi sai wanda yake baya da kunya. Ba wani wanda zai zalunci wani daga cikin dangane da dukiyarsa ko wani abu nasa sai mutumin da yake an cire kunya a jikinsa. Babu wata mace da za ta sanya tufafin da ta ga dama ta fitar da jikinta sai wacce yake ba ta da kaso a cikin wannan kyakkyawar ɗabi'a ta kunya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Tirmidhi ya rawaito da shi daga Ibn Mas'ud cewa ku ji kunyar Allah madaukakin sarki matuƙar jin kunya. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, ai godiya ta tabbata ga Allah, mu kan muna jin kunyar Allah madaukakin. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka nan nake nufi ba, amma abin da nake nufi cewa ku ji kunyar Allah matuƙar jin kunya shine cewa ka kiyaye kanka da abin da kai wannan kai da abin da ya kunsa, ka kiyaye ciki da abin da ke tattare da shi, sa'an nan ka tuna mutuwa da kuma ruɓewa a cikin kabari. Saboda haka duk wanda yake nufin lahira to zai bar ƙawace-ƙawace na duniya waɗanda yake masu batarwa daga hanyar Allah. Don haka duk wanda ya aikata ka, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan kam ya ji kunyar Allah madaukin sarki hakikanin kunya. Malamai da ke bayani dangane da wannan hadisin suka ce me manzo sallallahu alaihi wasallam ke nufi da cewa ka kiyaye kanka da abin da ya kunsa, shine cewa kar ka yi amfani da kanka wajen yin wata da'a wacce ki ta keɓanci Allah maɗaukin sarki ga wani taliki, kuma kar ka yi sujjada ga kowa da ƙanƙan da kai da kowa a irin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kar ka dinga ɗaga kanka kana mai girman kai ga mutane, saboda wannan duka haramun ne. Sannan ƙari akan haka, mutum ya san cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye ƙwalwar kanka, a sani cewa kai ya ƙunshi idanuwa, ya ƙunshi kunnuwa, ya ƙunshi harshe. To abin da ke kunya dangane da abin da ya shafi waɗannan gabbai da suke tare da kai shine kar ka yadda ka saba ma Allah maɗaukin sarki da waɗannan gabban. Saboda haka idanuwanka ka kiyaye su daga kallon haram, harshen ka ka kiyaye shi daga faɗan abin da yake haram, kunnanka ka kiyaye shi daga sauraron abin da yake haram. Sa'an nan Ma'ana cewa ka kiyaye cikinka shi ma da abin da yake tattare da shi, shine ka kare kanka daga cikin cin haram, ka zama mai kunya kenan. Domin wanda ke cin haram baya kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan mu sani cewa shi ciki ya ƙunshi dukkan abin da ke ciki, ma'ana wanda yake ba waje yake ba, kuma da abin da yake lulluɓe, kuma sa'an nan da gabbai na bayyane da na ɓoye wanda suka shafi kamar zuciya da hannuwa da ƙafafuwa, to kare su ga baki ɗaya, ka hana su saɓan da waɗannan gabban suke aikatawa, shine ka ji kunyar Allah maɗaukin sarki matuƙar kunya, jin kunya. Ma'ana abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kar ka yarda ka yi amfani da wata gaɓar ka wajen saba ma Allah maɗaukin sarki, saboda alama ce na cewa ba ka da kunya, ba ka jin kunyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, mu sani cewa yana daga cikin abin da ke nuna mana matuƙar munin rashin kunya shine cewar hatta mutanen jahiliya waɗanda yake ba musulmai ba suna jin kunya aikata wasu ayyuka domin kada ya zama cewa an rubuta su ko kuma tarihi ya ɗauke su a matsayin mutane marasa kunya. Abu Sufyan kafin ya musulunta, Hirakal ya tambaye shi wani sarki yake cewa zan tambaye ku dangane da wannan manzon, wane ne yafi kusanci da shi? Sai Abu Sufyan ya ce shi yafi kusanci da shi. Saboda haka sai ya fara zai masa tambaya. Abu Sufyan ya ce wallahi ba don kunya ba na cewa kar in bar wani mummunan tarihi na cewa na yi ƙarya, wallahi da nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wannan kenan fa a jahiliya. Amma yanzu an haifi mutum a matsayin musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, kakansu, komai da komai nashi, ƴaƴan shi da kowa nashi musulmi, amma kuma ya zama wani shahararre gwanin ƙarya, mummunan ƙarya da za ta cutar da shi ta cutar da wani. Gaskiya akwai buƙatar sai mun gyara cikin ɗabi'unmu. Ya ku musulmi, mu sani cewa ita kunya ado ne, kuma ɗaukaka ce, kuma rayuwa ce, kuma wata ɗabi'a ce wadda ta bambanta ɗan adam da dabbobi. Ibn al-Qayyim Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi yake cewa ka yi tunani dangane da wannan ɗabi'a wadda Allah ya keɓance ɗan adam da shi, wanda ya bambanta shi daga dukkan dabbobi. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'a ta kunya, domin ita kunya ita ce mafificiyar ɗabi'a, mafi girma, kuma sa'an nan mafi ɗaukaka, kuma mafi amfani ga ɗan adam. Kai, kunya ta keɓanta ne da ɗan adam. In ana maganar kunya, to kar ka sa dabbobi a ciki. To in ya zama cewa ta keɓanta da ɗan adam, sai aka same ka a matsayin ɗan adam kuma ba ka da ita, ka zama mai ba ka da bambanci da dabba. Allah ya sauka. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa duk wanda babu kunya tare da shi, to ya sani cewa babu wani abu na mutuntaka a tare da shi sai kawai jini da tsoka. Bai da bambanci da dabbobi, jini da tsoka kawai shine ya bambanta shi da mai da abin nan da dabba. Allah ya sauka mana. Da kuma ginin ɗabi'ansa, suransa ba irin ginin suran ɗan dabba ba ne, shine kawai ya bambanta su. Saboda haka ya ce kamar yadda yake kuma babu wani alkhairi tare da shi. Sannan ya sake cewa a wani wuri yake cewa ita abin da ake cewa alhaya, an tsago kalmar ne daga abin da ake cewa alhayat, ma'ana rayuwa. An yi ma ruwan sama suna haya saboda me? Yana rayar da ƙasa, yana rayar da tsirrai, yana rayar da dabbobi. To haka nan shi yasa aka yi makunya suna alhaya, saboda ita ce rayuwa a duniya da lahira. Yace duk wanda yake babu kunya tare da shi, to wannan mutumin matacce ne a duniya, sa'an nan tababbe ne shi a lahira, wal iyazu billah. Sa'an nan ya ce tsakanin kunya da rashin kishi da aikata zunubai ‘yan tagwaye ne, ba su rabuwa. Matuƙar kunya ta wuce, zaka ga cewa waɗannan abubuwan sun shigo. Don haka kowace daga cikin wannan ɗabi'an suna neman juna. Don haka wanda duk ya ji kunyar Allah maɗaukin sarki wajen nisantar sabo, to Allah zai ji kunyar yi masa azaba ranar tashi alkiyama. Wanda duk kuma bai ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba wajen saba masa, to Allah ba zai ji kunyar azabtar da shi ba a ranar tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah maɗaukin sarki ya mana baiwa da ado da wannan kyakkyawar ɗabi'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manyan bayi suka sifatu da ita. Allah ya tsare mu daga munanan ɗabi'u.